Yau a karan bana na ƙaramar hukumar Dala, ka fito ka gaya mana suwa da suwa ka taimaka a ƙaramar hukumar Dala. Honorable Kamai na ƙaramar hukumar Dala, kai ma ya kamata ka fito ka gaya mana da suwa da suwa ka taimaka a ƙaramar hukumar Dala.
Haka kuma tsari na siyasa, duk lokaci kamar tsari ne na harkar gini da birkila da lebura, dole birkila ba zai aiki ba sai da lebura, lebura ba zai aiki ba sai da birkila.
Shekara 40 wasa ce, amma fitina ba ta fito ba sai da Abba ya zama gwamna ya fito nan ce kujera ta fito fiye, kar ku manta.
Ɗanɗano jiran rabo kenan a cikin shirin Karta Sankar na wannan lokaci, ku dakace mu. Mai sauraro, barka da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Karta Sankar. Shirin da ke baiwa 'yan Najeriya maza da mata damar faɗin albarkacin bakin su game da yadda ake tafiyar da harkokin siyasa da sha'anin mulki da wakilci a matakai daban-daban, kamar yadda yake ƙunshi a cikin kundin tsarin mulkin Najeriya na shekarar 1999. Mu kuma a matsayinmu na kafa yaɗa labarai da dokar ƙasa ta yadda mu yaɗa domin ku masu sauraro, amma fa ba tare da cin mutunci ko ƙage ko yarfe ko cin zarafin mutum ko ƙungiya ta fuskar addini, harshe, ƙabilanci da makamantansu ba. Bari mu kamo labulen shirin daga ƙasar Amurka. Tun bayan gagarumin nasarar da tsohon shugaban Amurka kuma ɗan takarar jam'iyyar Republican a zaɓen bana ya samu, wato Donald Trump, a zaɓen da aka kammala kwanan nan, ya kuma samu nasara akan abokiyar karawarsa, wato ta jam'iyyar Democrat, mataimakiyar shugaban ƙasar Amurka Kamala Harris. Ake ta samun wato shugabannin ƙasashe daban-daban suna taya shi murna kuma suna alkawarin ci gaba da aiki tare da Amurka domin ci gaban ƙasashen nasu. To a can gida ma a Amurkan, shugaba mai ci Joe Biden ya jinjina wa Donald Trump saboda jajircewarsa da ƙoƙarin da yi har ya kai wannan gaci. Ita ma abokiyar takararsa Kamala Harris, mataimakin shugaban Amurka, ta yaba masa, ta kuma taya shi murna, ta miƙa wuya, kuma dukkan sun yi alkawari cewa za su tabbatar cewa an yi bikin ko kuma an gudanar da tsarin miƙa mulki daga gwamnati mai barin gado da wadda za ta shigo a cikin salin alin ba tare da wani hairani ba. To a dalilin haka ne muka zo muka tuntuɓi wasu daga cikin wato masu fashin baki kuma masana masu nazarin siyasar ƙasa da ƙasa a wannan a ƙasa tamu domin su gaya mana irin darussan da ƙasarmu Najeriya za ta koya daga wannan zaɓe na Amurka, musamman idan aka yi la'akari da cewa irin tsarin Amurka na shugaba mai ɗimbin iko shi Najeriya ta kwaikwaya tun daga 1999. Wanda muka fara tuntuɓa shine Dr. Isa Inuwa, a malami a jami'a kuma ɗan jarida, wanda ya ce ai a wato bambancin da ke tsakanin zaɓen Amurka da na Najeriya a bambanci ne tsakanin sama da ƙasa. Ya kuma faɗo waɗansu abubuwa, musamman wayewar kai da kuma fara zaɓe da wuri da kuma rashin da yin zaɓe ta hanyar na'ura intanet da ta kwamfuta da kuma rashin cunkoso da tashin hankali a ranar zaɓe a matsayin waɗansu darussa masu girma da Najeriya ya kamata ta koya daga wannan zaɓe na ƙasar Amurka, da kuma miƙa wuya da waɗanda aka kayar, kazalika kuma babu wani bukukuwa na tashin hankali da rashin tsanaki da ake a Amurka bayan an kammala zaɓe. Kawai abin da ke gabansu shine da za su haɗu su gina ƙasarsu.
Magana ta bambanci tsakanin zaɓen Amerika da na Najeriya, gaskiya bambancin yana da nisan gaske. Za ka iya cewa kamar bambancin ci gaban Najeriya ne ka gwada shi da na Amerika. To saboda haka bambancin ba ƙarami ba ne. Na farko dai su suna yin zaɓe da ake kira digital ta hanyar kwamfuta da intanet. Sannan mu kuma har yanzu ba mu kai wannan matsayin ba. In ma mun kai, ba ɗan kaɗan muka ɗan fara. Sannan kuma suna yin zaɓe na wuri, kamar wata 3 kafin ranar zaɓe mutum zai iya jefa ƙuri'a. Sannan za ka iya jefa ƙuri'a ta hanyar post office, ka je ka saka a ambulan a kai maka inda za a kai a ƙirga. Sannan kuma suna yin zaɓe mafi mai ƙaranci da takardar zaɓe ta dangwale. Duk yawanci ba a yi da wannan. Ta kwamfuta ce, kana dannawa ƙuri'arka tana shiga ana ƙirga ta nan take. Sannan kuma suna da kayayyaki iri-iri na ci gaba wanda suke kawo musu sauƙi wajen jefa ƙuri'a da wajen ƙirga ta. Sannan kuma ga su da wato.
Tsari na ƙirge wanda yake shi ma na ci gaba ne, wanda na nan take ake ƙirgawa. To za ka ga cewa duk da Amerika ta ninninka Najeriya wajen girma da yawan mutane, tana da jihohi aƙalla 51, Najeriya tana da 36. Sannan Najeriya an ƙiyasta tana da mutane miliyan 200, nan Amerika ko tana da mutane wajen miliyan 335 a ƙirgen shekara ta 2023. Saboda haka za ka ga duk da yawan nan nasu, amma a cikin 'yan kwanaki ƙalilan, ko a ce kwana ɗaya zuwa kashe gari, aka gama ƙirgen ƙuri'u na sanatoci da 'yan majalisu da shi kansa shugaban ƙasa kuma aka sanar. Saboda haka kuma akwai ƙarancin hanyoyin maguɗi. Saboda haka sannan kuma bayan wannan babu hatsaniya da hatsaniya, abu yana tafiya a cikin natsuwa. Tun da ba zuwa ake a cunkushe a tashar zaɓe ko wajen zaɓe ba, duk wasu ma daga gida suke zaɓen su. In ka je wajen jefa ƙuri'ar ma da ake zuwa a jefa da takarda, mutane ƙalilan ne, za ka ga kaman ba kowa ma. To saboda haka wannan ma wani babban bambanci ne. Sannan kuma wajen al'adarmu ta siyasa da karɓar kaye in an kada mutum, ko kuma yanda shi in mutum ya ci zaɓe yake yi, ya bambanta da Najeriya da Amerika. Babu wani biki na hauka, shi kuma wanda aka kada shi baya yawan jayayya ko ice sai ya je kotu ko ice zai ɗauko makamai da sauran irin wannan. Waɗannan kaɗan kenan daga irin bambance-bambance.
To bayan Dr. Isa Muhammad Inuwa sai kuma muka tuntuɓi ɗan gwagwarmaya mai fashin baki a kan al'amuran yau da kullum, Kwamar Umar Hamisu Kofar Na'isa. Shi ma ya kawo nasa dalilai ya kuma zayyano darussa masu yawa da Najeriya za ta koya daga wannan zaɓe na ƙasar Amurka.
To babu shakka akwai tarin darussa da abun kwaikwayo da abun kalla a cikin tsarin siyasa da kuma zaɓen Amurka tun daga fara demokradiyya Amurka da kuma wannan zaɓe da aka yi shi na 5 ga watan Nuwamban shekarar 2024. Da farko dai, yadda siyasa Amurka take, jam'iyyu manya-manya guda biyu wanda ake da su, da ita Democrat da Republican Party, kowace tana da nata manufar da kuma alƙiblar da ta dosa da kuma manufofinta. Duk wanda aka ga yana goyon bayan jam'iyyar Republican Party ya gamsu cewa jam'iyya ce ta ra'ayin riƙau da kuma kakkausar ra'ayi da kuma wato fifita muradan ƙasar Amurka da fifita wasu mutane na Amurka akan wasu abubuwan. To kusan mutanen da suke bin wannan jam'iyyar sun gamsu da wannan tsarin nata, ko kuma jam'iyya ce mai yawan shiga yaƙe-yaƙe a duniya. Haka zalika jam'iyyar Democratic Party liberal jam'iyya ce ta masu sassauƙar ra'ayi da kuma wato sauƙaƙawa a abubuwa daban-daban. To na farko, bin jam'iyyu bisa manufa shine darasi na farko da za a fara ɗauka. Na biyu, a yadda suke siyasa, wayayyar siyasa, wanda ana kammala wannan zaɓen ita abokiyar birnin tasa ta jam'iyyar Democratic Party, Kamala Harris, ta yi mai waya ta taya shi murna. Bai haka zalika sauran abokan birnin shi irin su shi shugaba Joe Biden da abokan adawa duk sun taya shugaba Trump murna na lashe wannan zaɓe. Sannan kuma dalilan da suka sanya a jam'iyyar Republican ta yi mummunan nasara, wato kaye da wato faɗuwa a wannan zaɓe, shine manufofin Joe Biden tattalin arziki da hauhawar farashi, inflation da aka samu a ƙasar Amurka, wanda kusan tun daga shekarar 1980 rabon da tsincika irin wannan yanayi a ƙasar Amurka. Wannan ya sanya mutanen ƙasar Amurka suka jingine jam'iyyar Democratic Party suka ɗauki jam'iyyar Republican. To yanzu a Najeriya ana cikin economic crisis, matsalolin hauhawar wato tattalin hauhawar farashi da kuma ƙalubale mai tarin yawa, wanda da 'yan Najeriya su kwaikwayi irin abin da aka yi a ƙasar Amurka da an samu sauyi na wato abin da ya faru. Sannan wato yadda ake yin zaɓe bisa manufofi da abubuwan da shi Trump ya zo ya ayyana zai yi, kusan wannan shine abin da ya sa farin jinin shi ya dawo, duk da cewa an zaɓe shi a baya ya kuma faɗi, kuma yanzu ƙara dawowa da ƙarfinsa. To waɗannan darussa ne masu yawa waɗanda za mu ga cewa ƙasar Amurka ta nuna mana shi, kuma wato shi kanshi wannan zuwan Trump ɗin nan da aka ga cewa ya dawo a cikin ƙanƙanin lokaci an kaɗa ƙuri'a kuma ya yi nasara a wannan zaɓe. Duk waɗannan darussa ne da kuma wato yadda Amurka ta riƙe martabarta da kuma Fifita muradan ƙasar Amurka akan muradan kowa. A shi kan Trump da aka zaɓe shi a yanzu ya ta bayyana cewa shi wato ya zo ne domin ya dawo da darajar Amurka, ya dawo da kimar mutanen Amurka a duniya, ya wato ya dawo da tattalin arzikin ƙasar Amurka da kai abubuwan da aka lalata. Sannan duk da kausasan kalamai suka fita a lokacin yaƙin neman zaɓensa, ya yi suka da yawa akan ita takarar da sauran abubuwa, wannan ya yi tasiri. Sannan kafin a ƙarshe, rashin lafiyar Joe Biden tun a farko a watan Mayu ya sanya ya ajiye takararsa ya ba wa Kamala Harris. A nan Najeriya da dama wanda suke yin takara ba su da isasshiyar lafiya, amma da matsin lamba ta yawa Joe Biden ya ajiye kujerar takararsa ya bawa mataimakiyar shi domin ta fi shi lafiya da karsashin ta ci zaɓe.
To idan muka dawo nan gida Kano kuwa, gwamnan jihar Kano ne Abba Kabir Yusuf ya kira wani taron 'yan jarida ranar Laraba domin zayyano waɗansu daga cikin muhimman ayyukan raya ƙasa da gwamnatinsa ta samar tun lokacin da Allah ya ɗora shi akan kujerar gwamnan jihar Kano a kimanin shekara ɗaya da watanni da suka gabata. To a ƙarshen ƙarshe ne kuma 'yan jarida suka tambayi gwamnan me zai ce game da masu cewa ya tsaya da ƙafarsa, sannan kuma wani irin martani zai mayar da aka ce wai mai gidansa tsohon gwamna Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya kira shi har sau 32 amma bai ansa kiran nasa ba. To a nan ne fa cikin rashin jin daɗi gwamna Abba Kabir Yusuf ya mai da martani, ya kuma zayyano irin dogon tarihi da alaƙa da ke tsakaninsa da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Har da ƙarshe kuma ya ce shi kam ba zai taɓa butulcewa wanda ya bashi alheri ba.
To ai na farko ma dai ni ban san ma me zan ce, amma na gode Allah ka ce ba a ji baki na. Na ɗaya dai ni ba mai maganar ba ne, ni action nake so, ba ce ku ce ba. Action, zafin aiwatar da abin da ya kamata wanda al'umma za su amfana, ba ce ku ce na rigimar siyasa ba. Na biyu sai na ce abu kamar wasa, ƙaramar magana ta zama babba, wani mawaƙi ne yake abu kamar wasa, ƙaramar magana ta zama. Amma babban abin da zan tambaya su da suke wannan yamu idan suke wannan magana, ka ɗauke su ka ɗora su a steli, ka ga shi mai girma Kwankwason suke so ko Abban suke so ko fitina suke so su yaɗa. Idan kai sa su a scaling, to sai kai judgment, sai kai hukunci. A shekaru na 40 da shi mai girma sanata, 40, 40, ka gaya min a duk cikin 'yan siyasa na yanzu wanda suka shekara 40 suna tare. Duk 'yan siyasa nake gaya ma, ba wai shi kaɗai da ni ba, a jihar Kano ne. Shekara 40 wasa ce, amma fitina ba ta fito ba sai da Abba ya zama gwamna ya fito. Nan ce kujera ta fito fi, kar ku manta. Duk abin zama PA muke tare da shi. Mun yi aiki a Cala, wannan dam ɗin da nake faɗa ta ƙaraye shekara da shekaru. Mun yi aiki a ma'aikatar albarkacin ruwa shekara da shekaru. Ya yi ritaya, na yi ritaya. Ya shiga siyasa, na shiga siyasa, da ya shiga ita na shiga. Ya zama gwamna, na zo na yi PA. Ya bar gwamna ya tafi guri kaza, na bi. Ya je kaza, na ji. Duk a waɗannan shekaru ba taɓa samun rigima ba. Duk a wannan shekaru, yi wa kanku adalci. Sai yanzu da na zama gwamna, saɓani dai sai dai saɓanin harshe. Je ku tambaye shi, ko shekaran jiya na nana ta masa na ai na je wajen sa shekaran jiya. Saɓani na harshe da haƙuri da mutum. Kuma ni ina mamaki, wai so ake in je in ci masa mutunci? In ma yayi abin da yayi, mutane suna ban mamaki. Kuna gani yanzu kun fara raina na canja ko saboda wannan tambayar. Na magana from the bottom of my heart. Sanda yake mulkin ba mu taɓa yi ba. Yau Allah ne ya kawo ni kujerar. Ba wanda ya ban kujerar gwamna. Allah ne ya bani. Kuma wa'adin da Allah ya yi shi zan yi. In Allah ya ce 2027 zan tafi, dabara ta ce ko dabarar ku ce ko dabarar wani ce ta kawo ni. In Allah ya ce zan ci gaba, zan ci gaba. Ma'ana shine in Allah ya yi Abba ne zai ci gaba 2027, al'umma ne za su zama sila. Su za su yi judgment, su za su yanke hukunci, ne musu alheri ko ne musu mugunta. Wannan kujera ta gwamna ya kamata al'umma su sani, kana fa ba a san mu da cin amana. Sabon abu ne. Allah ne ya bani. Ana mutumin shine sila. So ake silar da Allah ya nufa na zama shi zan shigan ciwo mutunci. Har a ce wai ya kira ni sau 30 da kaza ban ɗauka ba. Shin a ina suka samu wannan? Kuma a wannan shekarar da muka yi, a 30 ɗin da kaza da suka ce ban ɗau wayarsa ba, A wata nawa ne? Kuma WhatsApp suka je ko ina ne suka je suka ba su wannan dama? Ai kaga labarin da nake samu wannan, a ɗauko wani abu, a ɗauko a haɗa. Kuma ni in banda ina girmama 'yan jarida, ina son mu'amala mai kyau da su, wallahi azam da sai na kai wanda ya yi proving. Amma ni na sani mai girma jagora ya sani ƙarya ne, saboda haka babu wannan magana. Ni dai ban sani ba, amma dai a yanayin da na tashi ba ni da wani abu against mai girma. Kuma duk ƙarerraki da ake yi akwai rigima, wallahi la'azimu ni dai a tsaya a sani na babu. Kuma ina mamaki, ai sai mun ga, ina mamaki magana wai tsaya da kafa. Shi wannan tsaya da kafarka ni a wajena cin fuska ta ne, ni as gwamna Kano State. Cin fuska, tsaya da kafarka yana da ma'ana da yawa, sit down yana da ma'ana da yawa, amma babban ma'ana shine gwamna kai butulci, ita ce babban ma'ana.
To nan kuma Abba ɗan autan Kwankwasiya ne na jam'iyyar NNPP da ƙaramar hukumar Kumbotso ya shigo yana jinjina yana kuma yabawa magoya bayansa saboda bin umarninsa da suka yi a suka cire jar hula. To amma ya ce daga wannan rana ya umarci magoya bayan nasa su maida jar hularsu akan kawunansu. Kasancewar ɗaya daga cikin manyan hadiman gwamnan jihar Kano Salisu Yahaya Hotoro zai shiga tsakani da shi da mai girma gwamna domin a tabbatar masa da burinsa na samun dallelan mashin da zai riƙa hawa yana yaɗa an gizo na jam'iyyar NNPP da kuma gwamnatin Kwankwasiya ta jihar Kano.
To, Hauwa da masu sauraro, yau ma na ƙara dawowa in gaya wa masoyana da kuma magoya bayana, ni garkuwar matasan jihar Kano Abba ɗan autan Kwankwasiya ina ba da umarni dukkanin membobi na ga baki ɗaya su mai da jar hularsu kowa da kowa. Duba da Salisu Yahaya Hotoro SSA na gwamna, mutumin kirki, mutumin Allah, mutum mai ma'amila, ya ji kokenmu ta wata majiya. Mai girma Salisu Yahaya Hotoro, Allah ya ƙara kusanci tsakaninka da mai girma gwamna. Kuma in Allah ya so ya yadda, wannan kira da ni garkuwar matasan jihar Kano Abba ɗan autan Kwankwasiya nai zuwa mai girma zababben gwamnan jihar Kano Alhaji Injiniya Abba Kabiru Yusuf, da izinin Allah ya zo ƙarshe.
Wato Abba kenan an yi mi'ara koma baya kenan.
Ba mi'ara koma baya ba Hauwa, ni faɗan Kwankwasiya ne, kuma ba ta ne na fita daga Kwankwasiya ba. A'a, mai girma gwamna na gayawa da makusantan mai girma gwamna, na yi wahala a tsarin nan a matsayina na garkuwar matasan jihar Kano, har na rasa abin hawa na wajen kare mutunci da kima na wannan tsarin na sanata Injiniya Shehu Muhammad Rabiu Kwankwaso haɗi da mai girma zababben gwamnan jihar Kano Alhaji Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Na ce ina kira da mai girma gwamnan jihar Kano Prince Alhaji Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya mayar min da abin hawan da na rasa, wato ya bani dallelan mashin. Kuma nake gayawa mai girma gwamna, kamar yadda ake wa ɗan dimurmur gori a jihar Kano har sai da ya gwangwaje shi da dallelan yudi ja sabo dal, nace mai girma gwamna ni ma ya gwangwaje ni da yudi sabo. Shine abin da yake faruwa, Hauwa.
SSA din shi zai baka mashin din?
Mai girma gwamnan jihar Kano Prince Alhaji Injiniya Abba Kabiru Yusuf Bulldozer, sarkin aiki, mutumin kirki, mutum mai ma'amala, kuma gwamna mai biyayya, kuma gwamna ba butulu ba, kuma gwamnan da yake ba matsi amana ba, shine zai bani mashin a jihar Kano, Hauwa. Sannan kuma mai girma gwamna, al'ummar jihar Kano mutum miliyan 22 sun ce ni garkuwar matasa in miƙa maka godiya, duba da yanda ka fito ka kunyata makiya jiya, kace kana tare da mai girma sanata Injiniya Maulan Shehu Muhammad Rabiu Kwankwaso, kace kuma ka yadda mai girma gwamna kai ba ma mai gidanka bane, mai girma gwamna uba ne a gare ka a jihar Kano.
Abba kenan za a sake haƙuri kenan.
Za mu ƙara haƙuri da izinin Allah. Dukkanin masoya na su sa jar hula tun yanzu. Daga yanzu wannan program da nake na ba da umarni a mai da jar hula sabuwa dal, gobe a sa farar shadda a je masallaci a yi wa mai girma gwamnan jihar Kano addu'a. Dukkanin wanda suke kawo tashin tashina da rigingimu a cikin wannan tsari, Allah Ubangiji ka shiryar da su, in ba masu shiryuwa bane Allah ka fitan mana da su daga gidan daraja Kwankwasiya, Allah ka tarwatsa mana su. Sannan ina ƙara gayawa mai girma zababben gwamnan jihar Kano Prince Alhaji Injiniya Abba Kabir Yusuf, al'ummar jihar Kano sun ce in ƙara gaya maka, wayannan yan majalisu da suka shata layi da wakilin Mai Tuwab da mai girma Aliyu Sani Madakin Gini, Aliyu Sani Madakin Gini, ka ba mu kunya mu yan Kwankwasiya, shuhada'un Kwankwasiya. Kuma Aliyu Sani Madakin Gini, in ka shirya mun shirya.
Abba Hoton Kwankwasiya ya kai aya, sai kuma karɓi bakuncin SA Babangida Mai Baru na jam'iyyar APC daga mazaɓar Tudun Fulani a ƙaramar hukumar Ungogo, wanda ya shigo yana kai kariya ga ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Dala, Aliyu Sani Madakin Gini, wanda kwanan ne don gwarar da shahadarsa ta Kwankwasiya, amma kuma ya ce har yanzu yana cikin jam'iyyar NNPP. A Mai Baru ya ce duk wanda bai san daraja da asalin gidansu Aliyu Sani Madakin Gini ba, to ya saurari wannan jawabi daga bakinsa.
A wannan gabar zuwa muka yi mu gode wa Allah subhanahu wata'ala, mu gode wa kuma ɗan majalisar Dala mai wakiltar Dala wanda aka fi sani da Madakin Gini. Madakin Gini, wannan Madakin Ginin da kaji ana faɗa ba fa suna bane wanda aka tsinto shi a kasuwa, suna ne wanda duk wanda yake a cikin tsakiyar birni ya san menene Madakin Gini. Wani gida ne, babban gida wanda ba a Dala ba, a Kano ta tsakiya. Wannan gidan babban gida ne, gida ne mai matuƙar tarihi. Saboda haka ina so in yi magana da yara yan bana bakwai da tsofaffi, musamman wannan tsohon da ke zuwa daga Ɗanbatta. Madakin Gini, da wannan sunan na Madakin Gini da ake faɗa da shi Alin, ku sani ba su an ku bane. Na rantse da Allah, duk Kwankwasiya ba irin Kano ta tsakiya, ba irin Adala. Ina tabbatar muku da cewa ɗan tsinke ba ku da irinsa, ko ba ku ƙara samun irinsa ba. To ai wannan duk wata nasara 85 a ciki wadda Kwankwasiya take samu, ai ɗan tsinke ne. Kuma yanzu a tsari na siyasa, wai har ka fito ka ce wai kana Kwankwasiya ko kuma kana Dala ko kana cikin garin Kano, ka ce zaka kalubalanci Madakin Gini, ai baka ma san menene siyasa ba, baka san ma daga ina ake ba, baka san inda za a je ba. Tsari na siyasa, wai dan kai dan Kwankwasiya, wai baka san me ake nufi da fitilci ba, har wai dan Kwankwasiya ya buɗe baki ya ce wai Madaki wai yayi fitilci. Yanzu tsarin Kwankwasiya, yanzu akwai abin da ya kai fitilci? Yanda ɗan Kwankwasiya ya ɗauki makara yana yawo da ita, wai rimu ne a ciki. Rimun nan fa shine sila Kwankwaso. Kwankwaso fa ba daga gidansa aka wani ɗan uwansa ya kamo hannunsa ya zama gwamna ko ya zama abin da zai zama ba, rimu ne sila. Haka kuma tsari na siyasa, duk lokaci kamar tsari ne na harkar gini da birkila da lebura, dole birkila ba zai aiki ba sai da lebura, lebura ba zai aiki ba sai da birkila. Saboda haka shi ɗan tsinke mai mika kaya ne. Saboda haka duk iya karɓar kayanka, in ba mai bayarwa shiriri ta ce. Saboda haka ina kira da yan karamar hukumar Dala da duk wani ma mai kankan ba, ko yaro ko tsoho, ka tami wallahi in kuka zo kuka ci gaba da wannan zancen, za ku haɗu da baban gidan ya baru. Kuma ina tabbatar muku da cewa shawara nake baku, ku saurara, ku bi a hankali.
SA Babangida Mai Bari kenan. Sai kuma ga abokin tafiyarsa, wato Abdulkadir a Sa'idu Ƙofar Ruwa na ƙungiyar APC kadangaren bakin tulu, shi kuma yana kariya ga jagoran Kwankwasiya na ƙaramar hukumar Dala, wanda ya ce lallai wannan bawa nasa ya canci a koyi da shi a irin siyasar da ake a jihar Kano.
Alhamdulillahi, muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ya azurta mu da ɗan kishin ƙasa, jagoran Kwankwasiya Salama Enlightenment Forum Kano State, Alhaji Sunusi Ma'azu Dala CNA. Domin shi wannan bawan Allah da nake gaya maka, Malam Kamilu, mutum ne wanda yake jibantar al'amuran talaka, mutum ne wanda yake jibantar al'amuran ɗalibai na ƙaramar hukumar Dala, mutum ne wanda yake jibantar rayuwar ɗan mai karas da ɗan mai yalo a ƙaramar hukumar Dala. Yau a ƙaramar hukumar Dala harkar ilimi ta saitu, domin Alhaji Sunusi Ma'azu Dala CNA ya biya wa sama da mutum 200 kuɗin jarabawa NECO wacce ta gabata. Sannan harkar bencina, Alhaji Sunusi Ma'azu Dala CNA, kowace makaranta da muke da ita a ƙaramar hukumar Dala, tun daga primary school zuwa junior secondary school da senior secondary school, ya kai bencina a waɗannan makarantu. Sannan Alhaji Sunusi Ma'azu Dala CNA, kowace mazaɓa da muke da ita a ƙaramar hukumar Dala, mazaɓu 12, ya kai mana tankar ruwa guda biyu a kowace mazaɓa. Kaga ya zama wajibi mu gode masa, mu jinjina masa. Ubangiji Allah ya kawo babban rabo, Ubangiji Allah ya tabbatar da alheri a dukkanin al'amuranka, mai girma jagoran Kwankwasiya Salama Enlightenment Forum, Alhaji Sunusi Ma'azu Dala CNA. Sannan Alhaji Sunusi Ma'azu Dala, ina mai tabbatar maka, a satin da ya gabata ya bada ofa guda biyu a kowace mazaɓa, namiji ɗaya, mace ɗaya a kowace mazaɓa, mazaɓu 12 da muke da su a ƙaramar hukumar Dala. Yau a karan bana na ƙaramar hukumar Dala, ka fito ka gaya mana suwa da suwa ka taimaka a ƙaramar hukumar Dala. Honorable Kamai na ƙaramar hukumar Dala, kai ma ya kamata ka fito ka gaya mana da suwa da suwa ka taimaka a ƙaramar hukumar Dala, kuma a wace mazaɓa ka gudanar da ayyuka a ƙaramar hukumar Dala. Kuma tambaya ma, a fito a gaya mani aiki na naira miliyan 30 30 a kowace mazaɓa wanda a karan bana na ƙaramar hukumar Dala ya kawo a ƙaramar hukumar Dala. Kuma a kawo min aiki na naira miliyan 20 20 wanda Honorable Kamai, wanda hannu zai ɗaba ido ya gani, ƙafa ta taka, wanda Honorable Kamai ya kawo a ƙaramar hukumar Dala. Babu. Saboda haka dole mu kira ga mai girma jagoran Kwankwasiya.
Salama Enlightenment Forum, Alhaji Sunusi Ma'az Dala CNA. Mu al'ummar ƙaramar hukumar Dala mun shirya tsaf, kuma muna kira a gare shi lallai lallai, ko ya shirya ko bai shirya ba, ya zama wajibi a gare shi ya fito mana takarar majalisa a ƙaramar hukumar Dala, domin mu al'ummar ƙaramar hukumar Dala irin su muke buƙata, waɗanda suke jibantar al'amuran talaka na ƙasa ƙasa a ƙaramar hukumar Dala.
Da waɗannan kalamai na Abdulkadir Sa'idu Ƙofar Ruwa na APC kadangaren bakin tuluma ka ƙarshen shirin karta san na wannan lokaci. A madadin yan uwa abokan aiki Kamilu Nasiru Kabara, Hauwa Abubakar Sadiq, Nura Hassan Bature da Abdullahi Musa Huguma. Hallar Gwangwazo na shiya na gabatar nake fatan za a ci gaba da kasancewa da mita 92.3 a zangon FM Masa Rediyo da Hausa muke magana.